Bayan hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Wannan ya zo daidai da 9 ga watan 4 shekara ta 2022 miladiya. Mun haɗu a wannan masallaci mai albarka don gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a daidai irin wannan lokaci a wannan wata mai albarka. Idan ba manta ba, jiya mun je ƙarshen suratu Yasin. Don haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi a sabuwar sura. Wannan sura ita ce Suratu Safat, wanda a jerin surori na Alƙur'ani ita ce sura ta 37 idan ka faro lissafinka daga Fatiha, Baƙara, Ali Imrana, to in ka zo zuwa Suratu Safat za ka samu ita ce sura ta 37. Wannan sura ta shahara da wannan suna kuma ba ta da wani suna wanda ne ya zo a cikin bayani ingantacce in ba wannan ba. Sannan an kira ta da wannan suna na Safat saboda abinda Allah subhanahu wata'ala ya faɗa a cikin aya ta farko, wa safati safa. To daga nan aka saba mata suna. Wannan sura makiya ce. Kamar yadda kullum muke bayani, idan an ce sura makiya ana nufin wannan sura an saukar da ita ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama qabla hijira, kafin ya hijira. Ba a la'akari da a ina ta sauka, ta fuskar gari ko wuri ko unguwa. A inda ta sauka kafin hijira to ta zama makiya. Amma surorin da suka sauka bayan hijira, wannan su ake cewa madaniya. To ita wannan sura ta sauka a Makka ne. Sannan wannan sura tana da ayoyi ɗaiɗai har 182 ayoyinta. Wannan a wurin mafi yawancin malamai haka take da wannan ayoyi 182, in banda wani lissafi na mutanen Basra, su a wurin suna cewa tana da ayoyi 181. Wannan sura a jerin tarihin sabka ita ce sura ta 56 a tarihin jerin sabka. Ta sabka bayan Suratul An'am, bayan ta kuma aka saukar da Suratul Luqman. Da aka yi tana tsakiyar An'am da Luqman ta fuskar tarihin sabka kenan. Wa mawdu'aha ar-ra'isi, me wannan sura za ta karantar da mu? Duk sura ta Alƙur'ani akwai abin da Allah yake so mutane su fahimta a ciki. To irin wannan shi ake ce maudu'in sura, mai surar take karantaswa, kamar wani darussa za a iya koyo daga wannan sura, lesson na sura. To akan fitar da jigon saƙon, sannan za a yi samun ƙananan jigogi. Mun fahimta? Malam Abubakar Gumi rahimahullahu ta'ala a tafsirinsa yana taƙaituwa ga ambatan jigon saƙo, shine maudu'u ar-ra'isi. To a nan ya ce wa maudu'aha ar-ra'isi, babban jigon wannan sura abin da za ta karantar da mu, bayanu anna ibadillahi fil ardi kal kawakib fis samai fi zina wa dar'il fasadi wa zuhuri jalalati qadarihim wa asalatu umurahum. Malam ya ce wannan sura ta zo ne ta bayyana mana cewa mutane a bayan ƙasa Yanayin zamansu ya yi kama da yanayin zaman taurari a sama. Kaga da mutane ne ai da yawa suke zaune a rayuwa a bayan ƙasa. To haka a sama ma taurari ne da yawa. Sannan sun bambanta, taurari sun bambanta, wani ya fi wani haske, wani ya fi wani kyawu da kyalkyali. To haka su ma mutane suka bambanta, wani ya fi wani. Mutane ba daidai suke ba, wani ya fi wani arziki, wani ya fi wani ilimi, wani ya fi wani tsoron Allah. Da haka yadda taurari suka bambanta daban-daban, to haka su ma mutane suka bambanta daban-daban. Sannan wajen kora ɓanna, wajen hana ɓanna, nan ma mutane sun sha bambam. Wani in ya ga ɓanna bai yin shiru, sai ya yi magana, sai ya ce a bari. Wani ko ba ruwansa, ko a gidansa ake sai ya sa ido. To haka su ma taurari wajen faɗa da miyagun shedanu masu ƙoƙarin satoji a sama, akwai taurarin da suna faɗa da su ta hanyar fashewa, wani mashi na wuta ya fita ya je ya kai attack ga waɗannan aljanu. Akwai kuma wanda ba sa yin haka. Haka wajen girma, ɗaukaka, wani tauraron babba ne, wani ɗan ƙarami ne. Haka su ma mutane suke, wani yana da girma, yana da daraja cikin mutane, wani kuma baya da shi. Haka wajen asalin al'amuransu, nan ma dai akwai bambance-bambance. To ya ce wannan shi ne babban saƙon da wannan sura za ta fayyace mana, cewa mutane daban-daban suke, kamar yadda taurari a sama suke daban-daban. Mun fahimta? Wannan shi ne abin da shi Malam Abubakar Gumi, Allah ya ji kansa, ya ce. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a tafsirinsa ya saba mashi, domin shi yana cewa babban jigon da wannan sura za ta karantar, za ta karantar da tsarkake Allah daga ƙarairayin da mushrikai suke danganta masa na samuwar alaƙa tsakaninsa da aljannu, wanda suke cewa daga ita ne aka samu mala'iku. Mutanen jahiliya suna jingina alaƙa tsakanin Allah da mala'iku, aljannu afuwan, cewa akwai alaƙa tsakanin Allah subhanahu wata'ala da kuma ainihin aljannu. To wannan sura ta zo ta bayyana cewa ba wata alaƙa tsakanin Allah da mala'iku. Wannan shi ne abin da shi da ta sami ce da aljannu afuwan. To idan mun dawo cikin ƙananan mawdu'anta, tana tabbatar mana da kaɗaitar Allah da ƙarfafa hujjoji akan haka. Za ta nuna mana Allah shi kaɗai ne abin bauta, sannan za ta kawo dalilai, hujjoji wanda suke nuna haka ne. Za ta tabbatar mana da tashi bayan mutuwa, domin yana daga cikin babban abin da kafiran Makka suke musu cewa za a tashi in an mutu. Wannan surar za ta tabbatar da haka ta hanyar kawo dalilai. Sannan surar za ta kwatanta kamanceceniya tsakanin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa wanda suka zo kafin shi. Surar za ta bayyana falalar annabawa da manzannin Allah da irin darajar da Allah ta'ala ya musu. Sannan za ta yi magana akan ukubar da Allah ya yi wa waɗansu al'ummomi da suka gabata bayan sun ƙaryata annabawansu. Sannan za ta rushe wata aƙida ta mutanen jahiliya cewa mala'iku 'ya'yan Allah ne mata. Wannan sura za ta ce ba gaskiya ba ne ba, Allah bai da ɗa. Sannan a ƙarshe surar za ta tabbatar da alƙawarin da Allah ta'ala ya yi na cewa manzansa, manzan Allah kenan sallallahu alaihi wasallama, zai yi nasara akan mutanen Makka kamar yadda magabatan manzanni suka samu nasara akan mutanensu. To wannan kaɗan kenan daga cikin abubuwan da wannan sura mai albarka za ta karantar da mu, Suratul Safat. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا.
Na.
فالزاجرات زجرا. فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد. رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق.
Na. Allah subhanahu wata'ala ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah mai girma da duka ya ce wasafati saffa. Wannan malamai sun yi saɓani wajen fassara abinda Allah yake nufi da wasafati saffa. Da farko dai a nan Allah rantsuwa ce, Allah ya yi rantsuwa. Ina rantsuwa da masu yin sau-sau, shine wasafati saffa. Ina rantsuwa da masu yin sau-sau. To sai malamai suka yi saɓani suwa Allah yake nufi da masu yin sau-sau wanda yake rantsewa da su. Sufyan Sauri ya karɓo daga Amash, shi kuma ya karɓo daga Abi Duha, shi kuma ya karɓo daga Masruq. Duka Masruq ya karɓo daga malaminsa Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, wanda shi Abdullahi ɗan Mas'ud yana cikin sahabbai. Ya ce wahiyar mala'ikatu, Allah yana nufin mala'iku masu yin sau-sau. Mun gane? Wakaza qala Ibnu Abbas radiyallahu anhuma wa Masruq wa Sa'id ibn Jubair wa Ikrama wa Mujahid wa Suddi wa Qatada wa Rabi'a ibn Anas. Waɗannan manyan malamai a sahabbai da tabi'ai duk suka ce mala'iku yake nufi Allah. Imamu Qatada yana cewa al-mala'ikatu sufufun fis samai. Allah yana nufin waɗansu mala'iku ne wanda suke sahu-sahu a sama, suke jera sahu yadda muke sahu in za mu yi sallah. To waɗannan mala'iku Allah ya ce yana rantsuwa da su. Shi Ubangiji yana da ‘yancin ya rantse da duk abin da yake so, sawawun abin nan yana da rai ko bai da rai, sai Allah ya rantsuwa da shi. Dalilin da ya sa Allah yake rantsuwa da abubuwa don ya ja hankalin ɗan adam zuwa ga yin izina da wannan abu. Abin da Allah ya rantse da shi yana da muhimmanci kenan. To don a nuna maka muhimmancin abu sai Allah ya rantse da shi. Ko kuma akwai wani wa'azi cikin wannan abu sai Allah ya rantse da shi don a ja hankalinka zuwa ga wannan abin ka fahimci wa'azin da ke ciki. Shi yasa za mu ga Allah ya rantse da waɗansu zamuna. Wadduha rantsuwa ce da lokacin walha, wa shamsi wa duhaha da rana Allah ya rantse da ita, wal fajr Allah ya rantse da alfijir, la uqsimu bi hadha balad Makka Allah ya rantse da ita, wa shafa'i wal watar suka ce kowa ma ya shiga ciki. Abin da yake ɗan shirewa shine Allah, sai kuma duk abin da yake biyu kaga ɗan adam ya shiga tunda shi namiji ne da mace. So za ga Allah yana rantsuwa da abubuwa, amma kai ɗan adam to kuma kai Allah ya hana ka yi rantsuwa da kowa sai da wa? Sai da Allah. Man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut. Wanda ce duk wanda zai yi rantsuwa ya rantse da Allah ko ya shiru. Da haka ba a rantsuwa da annabi, ba a rantsewa da mala'ika, ba a rantsewa da rawanin sarki, ba a rantsewa da kwaron kwatsu dubu, ba a rantsewa da gajiware. Wani duk jahiliya ce ta ƙasar Hausa. Da wa ake rantsewa? Da Allah. In ba za ka rantse da Allah ba, ka rantse da wa? Kai shiru.
Lokacin da sahabbai suna farko-farkon shigowa musulunci, sun saba da rantsuwa irin ta jahiliya, sai su manta sai su yi rantsuwa da gunki. Manzo Allah ce duk wanda ya rantse da wani abu ba Allah ba, falyakul la ilaha illallah. Da mantuwa kenan, ba da gangan ba. Mun fahimta? Da haka Allah ya ce wasafati saffa, ina rantsuwa da mala'iku masu yin sahu-sahu. Hadisi ya tabbata a cikin littafin Muslim, hadisin Imamu Muslim, hadisin da aka karɓo daga Rabi an Hudhaifa, shi kuma ya karɓo daga Hudhaifa radiyallahu anhu ƙala ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: fuddilna ala nasi bi salasatin, ju'ilat sufufuna ka sufufil mala'ikati, wa ju'ilat lana al-ardu kulluha masjidan, wa ju'ila lana turabuha dahuran idza lam najid al-ma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce an fifita mu wannan al'umma ta manzon Allah akan sauran al'ummai da abubuwa guda uku. Abu na farko, manzon Allah ya ce ju'ila sufufuna ka sufufil mala'ikati, an sanya sahunmu a sallah yayi kama da sahun mala'iku. Yadda muke yin sahu ɗin nan a sallah, layi ya tafi haka, to haka suwa mala'iku suke yi a sama. Sai manzo Allah ya ce mu wannan al'umma an fifita mu da yin sahu irin na mala'iku a wajen sallah. Wannan sai wani cewa wannan al'ummar yana daga cikin kasa'is ɗinta yin sahu a sallah, sauran al'ummomi babu haka a cikinsu. Sannan abu na biyu, wa ju'ilat lana al-ardu kullaha masjidan, an sanya mana faɗin ƙasa ko ina ya zama wurin sallah, da inda sallah ta kama sai kai sallar ka. Sannan an sanya mana ƙasa ta zama abin alwallan mu, taimama kenan a lokacin da mutum bai samu ruwa ba. Mun fahimta? Jabir ibn Samura, Allah ya ƙara masa yarda, ya roito hadisi daga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce: ala tasufuna kama tasufful mala'ikatu inda rabbihim? Wata rana manzon Allah ya tambaye sahabbai ya ce ba za ku yi sahu sahu ba kamar yadda mala'iku suke sahu gaban Ubangiji? Ƙulna, sai muka ce masa: wa kaifa tasiful mala'ikatu inda rabbihim? Ya mala'ika suke yin sahu a gaban Ubangiji? Sai manzon Allah ya ce: yutimmuna sufufal mutaqaddima wa yatarasuna fi safi. Sai manzon Allah ya ce su mala'iku suna fara cika sahu na gaba, sai na bayan shi, sai mai bi mai, sai mai bi mai shi, sannan kuma suna haɗa jiki da jiki a wajen sahu. Haka mala'iku suke sahunsu, haka kuma musulmai suke wajen sallah. Da haka da waɗannan hadisai da waɗancan zantuka wanda muka kawo na su Abdullahi ɗan Abbas da makamantansu, al'imam Ibn Kasir ya tafi a kan rinjayar da cewa a nan Allah subhanahu wata'ala yana nufin mala'iku wanda suke yin sahu-sahu a wajen Ubangiji. Mun fahimta? Zance na biyu shine malaman da suka ce a'a, ba mala'iku ake nufi ba, mutane ake nufi a lokacin da suke yin sahu-sahu a lokacin da suke sallah. Domin sahu in ya cika sosai yana da ban sha'awa, yana da birgewa, ko ba haka ba? Yana da cikin abin da ke birgewa a sallah. Kamar in kana masallacin harami wani lokaci ana sallah da an kewaye ɗakin Ka'aba da sai ga abin ya birge ka, har wanda ba musulmi sai ga yana sha'awar abu. Wani mutumin China ya taɓa zuwa ya iske waɗansu musulmi suna sallah, kawai ya tsaya ta kallon su, ya ga ɗaya gaba ga yana an jijjera sahu sahu sahu, in na gaba ya duka sai yan baya su duka, in ya ɗauko sai su ɗauko. Da aka gama ya ce yana so ya wannan abu, aka ce to sai an musulunta. Ya ce to zai musulunta, ya ce amma in za a yi sallah shi gaba yake so ya shiga. To ai gaba kuwa to shi liman ɗin ya birge shi. So da haka Waɗansu malamai suka ce a'a, mutane ake nufi a lokacin da ake yin sahun sallah. Haka Malam Abubakar Gumi ya kawo a tafsirinsa, ya ce aqsama Allahu ta'ala bil musallina. A nan Allah mai girma da ɗaukaka yana rantsuwa da masu yin sallah a lokacin da suka yi sahu sahun sallah. Mun fahimta? Aya ta biyu Allah ya ce fazzajirati zajara. Haka nan ina rantsuwa da masu tsawatarwa. Nan ma magana biyu, waɗansu malamai suka ce mala'iku ake nufi. Idan an ce mala'iku, to ana nufin mala'ikun da suke mahadari ko girgijin tsawa, suna kora shi inda Allah ya umarce su su kai wannan hadarin ya zubar da ruwa. Mun fahimta? Hadari wannan da kake gani a sama, akwai mala'ikun da suke juya shi, suke kora shi ya tafi garin da za a yi ruwa, sai ya je sai ya zubar da ruwa. Yasa sai ga hadari ya taso, sai ga ya tsallake wani gari, sai ga ya je garin gaba. Ai ba coincidence ba ne ba, tsari ne na Ubangiji. Akwai mala'ikun da za su tura shi, ba nan za ka yi ruwa ba, je can ka yi ruwa. To waɗannan mala'ikun tsawa suke ma hadari, suna kora shi kamar yadda ka san mutum yana kora dabbobi a nan. To Allah su ma ya rantsuwa da waɗannan mala'ikun fazzajirati zajira. Har nan ma kuma waɗansu malamai suka ce masu tsawa ko masu tsawatarwa ana nufin malamai masu wa'azi, su tsawatar akan abu kaza babu kyau. Fal ulama'u alladhina yudajjiruna al-usat, da haka malamai waɗanda suke tsoratar da masu saɓon Allah, suna tunkuɗe su daga wannan saɓon ta hanyar tsawata musu, wa huwa daf'u bi quwwati, shine tunkuɗe mutum da ƙarfi, ka tsawata mishi, kai wa'azi mai zafi, ka buɗe wuta, ka ce kaza babu kyau, ka kawo ayoyi masu nauyi, wani sai ya ji tsoro sai ya daina. To nan ma waɗansu malamai suka ce su ake nufi. Rantsuwa ta uku Allah ya ce fattaliyati zikira. Haka nan Ubangiji yana rantsuwa da masu karanta maganar Allah, masu karanta Alƙur'ani kenan. Shi ma wasu malamai suka ce mala'iku ne na musamman Allah ya tanade su ya aje su a sama, waɗansu sama ta ɗaya, waɗansu sama ta biyu, ba su komi sai karanta Alƙur'ani nan. Waɗansu malamai kuma suka ce a masu karanta Alƙur'ani daga cikin mutane, ai ƙurra'ul Qur'an, masu karanta Alƙur'ani, ya tulunahu minallahi, suna karanta shi domin littafi ne tsarkake daga wajen Allah, alarammomi kenan da masu karatun Alƙur'ani, su ma Allah ta'ala ya yi rantsuwa da su. Kun ga rantsuwa nawa Allah ya yi? Rantsuwa uku. To idan aka yi rantsuwa akwai jawabin rantsuwa wanda yake biyowa baya. Na rantse da Allah, to sai kai shiru, akwai magana gaba ko ba magana? Akwai magana. Dan me ka rantse? So yanzu da sai da Allah ya jera rantsuwa guda uku, to kan me Allah yake rantsuwa? Sai Allah ya ce inna ilahakum lawahid, lalle Allah abin bautar ku guda ɗaya ne. Bayan rantsuwan nan yanzu Allah ya gaya maka magana, ko bai rantsuwa ba za ka yadda ko ba za ka yadda ba? Amma sai da Allah ya ba rantsuwa guda uku. Na rantse da mala'iku masu yin sau, na rantse da mala'iku masu tsawata ma hadari, na rantse da mala'iku masu karanta littafin Allah. Lalle Allah ɗaya ne abin bauta. Kaga an tabbatar da mai ilahiyya ta Ubangiji. Don haka Allah ƙwara ɗaya ne. Shi ya sanya da suka tambayi manzon Allah, kai wannan Allah da kake ce a bauta mawa, wai ya yake? Shi waye baban shi ne? Wace unguwa suke? Su waye iyayen shi? Allah ya ce qul huwallahu ahad, ce musu Allah ɗaya ne. Lam yalid wa lam yulad, shi bai haifa ba, ba a haife shi ba. Da haka bai da uba bai da ɗa. So haka shi Allah yake, kuma shi kaɗai ya cancanci a bauta masa. Da haka duk wanda ya ɗauki wani aiki na bauta sai ya kai shi wajen wani ba Allah ba, ya yi zalunci, ya yi shirka. Shi sa Allah ce inna zulma inna shirka la zulmun azim. Ita shirka zalunci ne babba. Domin abin da ya kamata a yi ma Allah, Sai ka ɗauka haka yi wajen wani Allah. To a nan, yan uwa musulmai, akwai ƙananan abubuwa wanda galibin mutane ba mu ɗauke su ibada ba ne ba, sai muna ma wani Allah su. Kamar neman agaji. Ka shiga wani ne kana buƙatar a agaza maka. Wannan neman agajin ibada ne, wajen Allah ake yin sa. Shi ne kamar mutum ya tafi ya yi tuntuɓe zai faɗi, yana buƙatar a agaza masa kare faɗi ya ji ciwo. Ko suna tafiya a mota, taya ta fashe, suna neman agaji ko ba su nema? To wajen wa za su nemi agajin nan? Wajen Allah. Sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko subhanallahi, ko a'udhu billahi, ko da Hausa ka ce Allah taimaka mana, Allah ka tsare mu, ko kuma kai ta kiran sunan Allah, ya Allah, ya Allah, Allah ya sa abin da kake buƙata. Amma in ka kira wani ba Allah ba, ka yi shirka. Ko annabi ka kira, saboda annabi ba zai iya tasowa daga kabarinsa ya zo ya taimaka maka ba. To balle wani malami, ka ga ka kira shi a lokacin ka yi shirka. Mun gane? Allah ya sa mu cika da imani. So in ka ga wani ya zo zai yi haɗari, sai ya kira, in kirista ne sai ya kama kiran annabi, sai ya kama kiran Yesu, su Jesus. A kuma taɓa yin wani haɗari, muka je za mu wanke wata arniya ce. To muna ta san mata, mu muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ita kuma take da ta da Jesus. Muka ce ta ita ta muna kira Allah, ita kuma tana kiran Jesus. Allah ya sa mu cika da imani. Na taɓa ba ku labarin wani bahilla ce ya yi a mota, shi kadai ne musulmi, taya ta fashi, suna ta kiran direban da suwa, kowa ce ake Jesus, Jesus. Shi dai bahilla ce ya shiru yana kallon ikon Allah. Allah ya taimake su, mota ta tsaya. Suka ce wai kai ba ka da ubangiji ne? Kowa yana muna ta kiran ubangijin mu, muna ta kiran shi, kai ka yi shiru, kai ba kana da ubangiji ba, kai ba sai ka kira ba. Ya ce sakar ni na ɗauka Jesus ɗin shi ne direban kuke kiran shi ya riƙe sitiyari da kyau, ashe wani abu da kuke kira can da shi ya ɗauka wa direban da Jesus. To Allah ya ce inna ilahakum lawahidu, lalle a ubangijin wanda za ku bauta mawa kwara ɗaya ne, shi ne Allah shi kaɗai, bai da ɗa, bai da ƙane, bai da uba, bai da mata, shi ɗaya yake, wahdahu la sharika lahu, kuma shi kaɗai yake haka a cikin dukkan halittunsa. Rabbul samawati wal ardi wa ma bainahuma wa rabbul mashariq. Rabbus samawati shine ubangijin sammai. Da aka ce ubangijin sammai, ana nufin khalqan wa mulkan wa abidan, abubuwa uku. Ana nufin shi ya halicci sama ɗin nan, ana nufin saman nan kayan shi ne, mallaka shi ne. Yadda ka san hulan nan taka ce, to sama ta Allah ce, kayan shi ce. Sannan kuma ita saman baiwa ce ga Allah. Wa take ma biyayya? Allah, umarnin Allah take bi. To Allah shi ya halicci sammai, sannan kuma shi ya halicci ƙasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, abin da ke tsakanin sama da ƙasa na mala'iku da sauran halittun da Allah ta'ala kaɗai ya san su a nan wurin. Sai Allah ya ce wa rabbul mashariki, kuma shine ubangijin mahudar rana, shine al-masharik, inda rana take hudowa. Sai ya zo da siga ta jam'i dan ba wuri ɗaya ba ne ba, wurare ne da yawa, kowanne akwai inda Allah yake nufin ta kullo. Kun fahimta? Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, al-masharik a nan al-magarib manzan Allah yake nufi, yammacin mafaɗar rana, domin inda rana take faɗawa shi kuma nan ne mahudar hasken da wata da sauran taurari suke tsotsa haske daga ranar. Akwai malaman da suke wannan fassara cewa nan masharik yana nufin ainihin mahuda ta taurari inda suke fitowa, wanda galibi a yamma yake, don daga nan suke tsotsa hasken rana suke haske duniya da shi sa take fi. To yanzu wannan Cewa Allah shi ya yi sama, ya yi ƙasa, ya yi inda rana ke bullowa, bai isa mu gane cewa Allah shi kaɗai ne wanda ya cancanci abota masa ba? In dai Allah shi ya waɗannan abubuwan, to kau shi ne wanda ya cancanci abota masa. Don duk wani abu wanda ake bauta ma wanda ba Allah ba, wanda ya waɗannan abubuwan. Sai Allah ce mai gaba, inna zayyana.
إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد.
Allah ya ce inna zayyana sama'a duniya bi zinatin likawakib wa hibzan min kulli shaytanin marid. Allah ya ce inna zayyana sama'a a duniya, lalle mu ne muka ƙawata sararin samaniya a duniya, ai al'urba min ahlil ard, wanda yake sama da take kusa da mutane. Wace sama take kusa da mutane? Na sama ta ɗaya. Da ka ɗaga kai wannan bangon da kake gani, ya sunan shi da Hausa? Na bangon sama ko bangon sama. To wannan bangon da kake hangowa ai shi ne sama ɗin ko ta ɗaya. To Ubangiji ta'ala shi ne ya ƙawata wannan sararin samaniyan nan, saman nan, bizinatil kawakib, ya ƙawata shi da taurari. Taurari suna ƙawata sama. Wata za ga ta fito tana sparking, tana ƙyalli kamar gold. Wata kuma ta fito da haske bayo. Wata kuma su zo su jera wani layi, kaga layin ya birge ka, ko ba haka ba? Wannan duk sai mi sai ya ƙawata sama, sai ya sa sama ta yi kwalliya, ta yi ado. Inda za ka yi imajinin sama ba taurari, ya zama za ta kasance? Ba za ta yi kyau ba. Don da ka kai sai ya ga duhu duhu, ba wani abu da za a gani. Amma yanzu da ka daga kai sai ya ga taurari ga su nan fayau sun fito gwanin ban sha'awa. Wannan yana daga cikin hikimar da ta sa Allah ta'ala ya samar da waɗannan taurari. Waɗannan taurarin da kake ganin su kuma yawa ne da su, yawa ke gare su. Allah ne kaɗai ya san iyakar yawansu. Waɗansu tsaye suke wuri guda, waɗansu kuma sayyarat ne, tafiya suke suna mufi. Sai ga tauraro yana tafiya. Wani shi kuma wuri guda Allah ya tsaida shi, duk dare in yayi nan za a gan shi. Wannan yana daga cikin fa'idar halittar taurari da Allah ya yi. Ya halicce su ne don su zama ado ga sama. Sai fa'ida ta biyu, Allah ya ce wa hibzan, kuma don su zama matsara masu tsaro, ai mansubun bi fi'ilin muqaddar, ai hafaznaha bishab, muka kiyaye sama, muka tsare ta bishabi da yula. Kusan yula ko? Akwai wani abu za a gani wanda muke cewa mashin Allah da ƙasar Hausa. Wani lokacin kana zaune kawai sai ga wani abu a sama ya ce tar yana wuta. To wani abu shi ake ce mai yula. To Allah ya ce mun kiyaye sama daga shedanin aljannu masu satoci da wannan yula ɗin, min kulli shaiɗanin marid, daga kowane irin shaidani mai taurin kai. Su shaidanu suna son su ji abin da zai faru, to sai su yi ƙungiya, sai wannan ya taka wuyan wannan, shi ma sai wani ya hausa mai taka shi, shi ma sai wani ya taka shi. Haka za su dinga taka juna har sai sun je kusa da wancan bangon na sama, har sai sun je inda suna jin maganganun mala'iku. Su ko mala'iku, Ubangiji ta'ala ya kaddara wani abu zai faru, mala'iku za su dinga tattaunawa a sama. Kai, ai Allah ya kaddara zaɓen da za a yi jibi ne za a yi zaɓe ko yaushe ne? To wane zai ci? Su mala'iku suna magana, kaga wane zai ci zaɓe, suna tattauna. To wannan aljanin sai ya saci wannan jin, to sai su sauko da wannan jin. To an yi sa'a wani ɗan takara kuma ya je wurin ɗan duba, a duba mai akwai sa'a. To su kuma sun samo data daga sama, Sai su aiwa da zai ci, da an yi zaɓen sai ya ci. To shi ƙila sakamako ɗaya ya samo daga sama, amma kuma wani zai zo tambaye shi, to kansila hawa zai ci? Sai ya ƙarya, sai ya ce wani zai ci. Shi bai ji wannan ba. Shi yasa manzon Allah ya ce shedanin malami ko boka ko ɗan tsubbu zai iya daidai sau ɗaya, amma zai yi ƙarya sau 100. So lokacin da waɗannan aljannu suke ƙoƙarin sato ji, da an gansu, Allah ya tare da waɗansu taurari na musamman, sai wannan tauraron sai ya fashe. Idan ya fashe, wannan kibiyar sai ta fito daga ciki, sai ta tafi, sai ta caki wannan aljanin da sama. Kafin ya ƙi da jiyowa da tace kai, kaga sai ya fara tangal-tangal, sai su farfaɗi, wani ya kare, wani ya mutu. Mutum ya aljani ko aljani ya faɗo daga sama, ai karewa zai, balle ɗan adam. Shi da mutum bai zuwa sai aljani. To aljanin ba in ya faɗo wani mutuwa yake, waɗansu kuma suka kare. Kaga an yi maganin su, gobe ba za su koma ba. To duk lokacin da suka je, wannan tauraron sai ya fashe. Su duk lokacin da ga wannan abin ya faru, ka ji abin da yake faruwa, wani ya je satoci an bugo su. To Allah ya ce mun tattali waɗannan taurari don wannan manufa, su ƙawata sama, sannan su ba sama kariya daga shedanin aljannu masu satoci, masu satarci. Allah ya ce mai gaba.
لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب.
Duhura. Allah ya ce la yasma'una ila al-mala'il a'la wa yu'dhafuna min kulli janibin. La yasma'una, su waɗannan shedanin aljannu ba za su iya sato ji ba, ila al-mala'il a'la, zuwa ga ko daga wurin mala'iku na sama, su ne mala'il a'la, ai al-mala'ikatu fis sama'i, mala'ikun da ke sama. Wa yu'dhafuna min kulli janibin, duk lokacin da suka yi attempt, Allah ya ce wa yu'dhafuna, sai ana jefo su, min kulli janibin, ta kowane gefe. In sun bi ta nan a jefo su, in sun bi ta can, ko ta ina suka bi sai an jefo su. Wannan ayoyin sun nuna mana ba wani aljani wanda ke da ƙarfin da zai je ya sato ji a sama. Ayoyin nan guda biyu Allah ya kulle wannan, amma aya ta gaba Allah zai yi istisna'i, zai yi togaciya cewa akwai waɗansu shedanin wanda sai sun kuɗa sun shigo. Wani lokaci a samu a kai musu farmakin, wani lokaci kuma ya zamanto sun iya kawo labarin ƙasa don ya zama fitina ga waɗansu. Shi ne Allah ce mai gaba. Duhuran, afuwan, duhuran, yawwa, ai za a ko duhuran, suna abun korowa a lokacin da wannan yula take kai musu abin da sai a maido su. Allah ya ce wala hum fil akhirati azabun wasib, sannan suna da wata irin azaba mai raɗaɗi a gobe kiyama. Illa man khadafa.
إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب.
Allah ya ce illa man khadifa al-khadafata fa atba'ahu shihabun thaqib. Illa man khadifa al-khadafa, sai fa wani aljanin wanda zai yi ƙoƙari ya samu nasara ya jiyo wata magana ta mala'iku ɗin, fa akhadha, sai ya sauri ya kama wannan magana ya hardace ta bi sur'atin, da sauri. Fa atba'ahu shihabun, sai kau taurarin yula su dinga biyo shi suna kawo hari. Thaqib, su wannan taurari na yula su kawo mashi farmaki, thaqibun, suna mai ƙone shi. To wani lokaci kuma sai ya zama to ban same shi ba, ko kuma kamun a samai har ya raɗa mana ƙasan shiga abin da aka ce, shi ma ya gaya mana ƙasan shi, shi ma haka za su dinga turo wannan maganar har ta zo ga na ƙasa. Sai a ce ana gaya ma bokaye waɗannan maganganun, sai suna ba da labarin wani abu wanda zai faru a nan gaba, sai ya ga abin ya dace a daidai ta hanyar waɗannan aljanu. Amma mafi yawancin lokaci akan samu a karya su ta hanyar kai musu farmaki da wannan mashi, ba sa iya ɗauko jin. Wani lokaci kuma suna ɗaukowa, kamar yadda Allah ya faɗa da kanshi a nan cikin Alƙur'ani, don ya zama aya ga waɗansu, ya zama fitina kuma ga waɗansu. To sai Allah ya ce mi gaba.
فاستفتهم أهم أشد خلقا أم من خلقنا إنا خلقناهم من طين لازب.
Na Allah subhanahu ta'ala ya ce fastaftihim ahum ashaddu khalqan amman khalaqna inna khalaqnahum min tinin lazib. Allah ya ce fastaftihim, ya kai annabi ka tambaye su, su mutanen naka, ka tambaye su, ka ce musu ahum ashaddu khalqan amman khalaqna, shin su ne suka fi wahalar halitta? Su ne suka fi ƙarfin halitta? Suka fi wahala wajen halitta? Amman khalaqna, ko abin da muka halitta din can na sama da ƙasa? Nan mutum ake tambaya. Shin shi tsakanin ɗan adam mutum da sama da ƙasa wanne ya fi wahala wajen halitta, inda akwai wahala halitta ɗin a wajen Allah? Sama ta fi wahala. To amma an yi ta, to sai ɗan adam ya ce ba Allah ya yi shi ba, ko ɗan adam ya ce Allah bai iya tada shi in ya mutu? Ai kaga ya faɗi abin da ba daidai ba. Da haka Allah ya ce in bai baka amsa ba, inna khalaqnahu, mu ne muka halicce su, min dinin lazib, daga laka, lazib mai danko. Asalin laka akwai wata mai danko ko? To daga ita aka yi ɗan adam. Amma nan cewa an halicci ɗan adam daga laka ishara ne ga halittar ɗan adam ɗin ta farko, shine annabi Adam. Shi kam da ƙasa aka yi shi, aka ɗebo ƙasa kamar yadda Allah ya faɗa a nan, irin lakan nan mai danko wadda in ka mulmula ta ka jona sai ta manne ci. Da ita Allah ta'ala ya halicci ɗan adam, annabi Adam kenan, ya yi kansa, ya yi masa kunnuwa, ya yi masa idanuwa, ya yi masa ƙafa, dogo zira'i 70. Aka bar shi nan a jingine har sai da rana ta buga ya bushe, ta yadda in ka kwankwasa shi haka za ka je yana kuka kamar yadda ake kwankwasa tukunya. Sannan kuma sai Allah ya busa mai rai, sai kuma gashi ya tashi ya koma jini da tsoka da jijiya da ƙashi, amma asalinsa ƙasa ne. Da za a halicce matarsa Hawwa'u, mutum ta biyu, sai aka ciri wannan ƙashin, shi Allah ya ɓalla wannan ƙashin haka ƙari a za ka ji shi a yaɗan lankwashe ko? Mazala ce shi yasa mata suke a karkace, saboda asalin abin da aka ɗiba aka halicce su a karkace yake. Haka manzala ce duk wanda zai zauna da mace sai dai ya zauna da ita yadda take a karkacen nan. In kawai ce sai ta miƙe, manzala ce to sai dai ya karya ta. Wa kasruha dalaquha, karya ta kuma shi ne sakinta. Ba su da saiti, amma ba duka ba, waɗansu kuma rashin saitin nasu ya fi na waɗansu. Allah sauka. Shi yasa Bahaushe yake musu kirari ko? Bahaushe ce in babu su babu gida, in sun yi yawa kuma sai gida ya lalace kuma. Wannan falsafa Bahaushe kenan. Su kuma matan zamani suna cewa in babu su ba gida, in sun yi yawa gida ya ƙara gyaruwa. To kaga shi Hawwa'u, ita Hawwa'u da wannan ƙashin aka yi ta, ita ma kaji yadda aka yi ta. To bayan su duk wani ɗan adam da kaga an halitta bayan su, shi ne abin da Allah ya gaya mana a bayan cikin surati Yasin. A hadisi manzo Allah ya ce inna ahadukum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa, har zuwa ƙarshen hadisi. Da ɗigon maniyyi ake halitta shi, ya dinga jujjuya a cikin cikin mahaifiya har ya kai matakin da za a haife shi, sai a haife shi ya zo duniya. Don haka halittar sama da ƙasa ita tafi ƙarfi, inda akwai abin da ke da ƙarfi a wajen Allah sama da halittar ɗan adam. Da haka bai kamata ɗan adam ya jayayya da Allah ya halicce shi ba, ko ya jayayya da cewa Allah zai sake tada shi bayan ya mutu, ya kalli sama da ƙasa. Na'am, sallah ce biyu.
بل عجبت ويسخرون.
Bal ajibta wa yaskaruna. Waɗanda maganganun da suke faɗa sai suna ba manzan Allah mamaki. Wai ya ɗan adam mai hankali zai ce haka, ya ce wai Allah bai iya tada shi in ya mutu? Manzan Allah mamaki yake. Da haka Allah ce bal ajibta, Kai manzan Allah kana mamakin wannan maganar tasu. Wa yaskaruna, su kuma suna faɗa ne da isgilanci, isgili ne su suke. Kai kana mamaki, su suna isgili. Da haka isgilanci ne mutum ya ce Allah bai iya tada wani. Isgilanci ne mutum ya ce ba tashin duniya. Isgilanci ne mutum ya ce ba aljanna ko ba wuta. Mun gane? Duk isgilanci ne. Ko mutum ya ce yo menene suke cewa daga duniyar sai ina? To kaga wannan isgili ne. Ai ka san sai lahira ko kabari. Na.
وإذا ذكروا لا يذكرون.
Wa idza dhukiru, idan an musu wa'azi, bil qur'ani, da alqur'ani, la yadhkuruna, ba sa wa'aztuwa. Ai ce musu wa'azi, ana jawo ayoyi, sai su ki ɗaukar wa'azi. Na.
وإذا رأوا آية يستسخرون.
Wa idza ra'aw ayatan, idan suka ga wata aya, tubayyinu sidqi da'awati risalatika, wadda take nuni zuwa ga gaskiyar manzancinka, ka in shiqaqil qamar, kamar tsagewar da wata yayi. Ai sun gani, maimakon su yi imani, yastaskiru, sai su yi izgalanci. Kafiran Makka ne suka taru suka ce, to kai Muhammad, in kana son mai imani, a zo mana da aya. Kaga annabawan da suna zuwa da aya, annabi waye ya zo da aya, annabi waye ya zo da aya, to kai ma ka zo da aya. Sai ya ce, to me kuke so? Aya. Sai suka ce ga wata nan sama, muna son ya tsage, rabi ya faɗo ƙasa, rabi ya tsaya a sama. Yanzu mai hankali ya yi wannan magana? Kaga tambaya ce ta ƙure, ana son sai an ƙura annabi. Manzo Allah ya roƙi Allah, sai ga wata ya faɗo, rabi ya ɓalle biyu, rabi ya faɗo bayan gari, rabi na sama. Manzo Allah ya ce to ga ya sa aje a gan shi. Suka je suka tattaba suka sha, sannan kuma cikin ikon Allah ya tashi ya koma sama ya manne. To ina alƙawarin imani? Suka ce ka lalle ka girmama a wajen tsafi, in ba tsafi ba wa zai shigo da wata sama daga sama ya kawo shi ƙasa? A lalle mun sallama ma, wajen tsafi ba kamar ka. Wannan ba izgilanci ba ne ba? Shine Allah ya ce wa in yarau ayatan, wa idza ra'aw ayatan, idan suka ga wata aya, yastaskiruna, sai su yi izgilanci, yastahzi'una biha, sai su yi mata izgilanci. Wa qalu.
وقالوا إن هذا إلا سحر.
Ka gani? Wa qalu, suka ce in hadha, kai wannan ba wani abu ba ne ba illa sihirun mubin, wannan tsafi ne, sihiri ne, tsafi ne wannan. Wata ya faɗo ƙasa, ai sai tsafi. Sai suka ƙi yadda. Allah ya sauri. Allah ya ce mi gaba.
أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون.
Yana daga cikin maganganunsu su kafiran Makka suka ce a idza mitna wa kunna turaban wa izaman a inna lamab'usun. Suka ce wa manzan Allah, to kai Muhammad, a idza mitna, yanzu idan mun mutu, wa kunna turaban, muka koma ƙasa. Kaga sun yadda za a mutu kenan ko? Dan ita mutuwa ba mai musunta. Sun yadda za a mutu, za a riddige a koma ƙasa. To yanzu in mun yi haka, mun mutu mun koma ƙasa, a inna lamab'usuna, kana ganin za a iya tayar da mu? Kana nufin za a tada mu? Awa aba al awwal ko ka karanta?
أو آباؤنا الأولون.
Awa aba'una al-awwaluna, kuma shin su ma iyayenmu na farko, iyayenmu da kakanninmu wanda sun riga sun mutu, su ma duka na nufin za a tado su ne? Duka na nufin za a tado su? Kaga tambaya ce suka yi. Sai
قل نعم وأنتم داخرون.
Allah ya ce kul na'am, ce musu eh, za a tada iyayenku, kuma za a tada ku. Wa antum dakhiruna, kuma a wannan ranar kuna kaskantattu, ai sagiruna, kuna kaskantattu, an kuna kaskantattu saboda rashin imani. To ta ya za a tashi? Fa inna ma hiya.
فإنما هي زجرة واحدة
Inna ma hiya zajratun wahidatun fa idahum yanzurun. Ai tashin ba wani abu ne mai wahala ba. Fa inna ma hiya zajratun, busa ce kawai guda ɗaya za a yi. Fa idahum yanzurun, sai kaga mutane gaba ɗaya sun tashi. Yanzuruna, suna kallo, ma yaf'alu bihim, mi za a yi musu. Wannan busa ita ce busar ƙaho ta biyu wadda mala'ika Israfil zai yi. Allah zai tayar da shi a bashi ƙaho a ce ya busa. In ya busa sai mutane su daga, mutane su taso. Me za su ce in sun taso?
وقالوا يا ويلنا هذا يوم الدين.
Wa ƙalu, sai kafirai su ce, ya wailana, kai canmu. Sun ga an tashi. Da ba sun ce ba za a tashi ba, sai suka ga an tada su. Sai suka ce ya wailana, kai canmu, hadha yawmuddin. An ce wannan mala'iku ne za su, idan suka tashi suna wayo kai canmu, sai mala'iku su ce musu hadha yawmuddin, wannan ita ce ranar alkiyama din na wanda kuka ce ba ku yarda da ita ba a duniya, ita ce yau aka zo. Hadha yawmul fasl.
هذا يوم الفصل الذي كنتم به تكذبون.
Hadha yawmul fasli, wannan ranar ita ce ranar rarrabewa bainal khala'iq, tsakanin halittu. Alladhi kuntum bihi tukadzibun, wanda ku a duniya kuke karyatawa. Wa yuqalu lil mala'ikati, an ce haka za a faɗa musu. Ce to wannan ita ce ranar alkiyama wanda yau za a rarrabe tsakanin ɗan aljanna da ɗan wuta, tsakanin kaza da kaza da kaza, ai ma kowa hisabi. Wanda ita wannan rana a can duniya kun kasance kuna karyata ta, to yau gashi ne ta zo rana. Kaga wannan yana tabbatar da cewa wannan ranar tana nan tafe, tana nan tafe. Da haka yana daga cikin rukunin imani yarda da ita da kuma tayarwa. Daga cikin labarai wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu na yarda da tashin duniya, akwai labarin wani mutum wanda shi ya yadda za a yi tashin duniya, ya yadda za a mutu, ya yadda kuma za a tashi. Amma shi a tunaninsa akwai dabarar da ɗan adam zai iya yi ko da ya mutu Allah ba zai gan shi ba. Don haka da yana ciwo sai ya yi ma ‘ya'yansa wasiya cewa in ya rasu gawar shi a shanya ta ta bushe, a yanka ta gunduwa-gunduwa. Aka yi mata gunduwa-gunduwa sai a shanya ta, sai ta bushe sarai, ta bushe gaba ɗaya, sai a daka ta, za ta koma gari. Idan ta koma garin nan, ya ce sai a ɗauke ta a raba gida biyu, rabi a ta cikin can cikin teku a watsa ta, ruwa ya ya tafi ita, rabi kuma a dawo cikin gari sai iska ya taso a sheƙe ta, ta bi iska. Ya za a yi su haɗu? Wannan ya bi ruwa, wannan ya bi iska. Kuma ya za a yi su haɗu? Balle har Allah ya iya tada shi ya mai hisabi. Shi kaji tunaninsa, in yi haka shi kenan ba su haɗuwa da Allah. Ana nan ana nan sai ya rasu. ‘Ya'yansa suka yi duk abin da ya ce ɗin nan, suka je suka sheƙe ta ruwa, suka sheƙe ta iska. Sai da suka gama, kawai sai Allah ya ce ma ruwan nan mai tafiya, tekun nan, tattaro tokar wannan mutumin gaba ɗaya ka dawo da ita wuri guda. Aka ce ma iska, yi ribas, duk abin da kika kwasa tattaro shi mai shi wuri guda. Sai aka mai, sai ga mutum an haɗa ka, an haɗa tokar shi, kawai sai Allah ya tada shi, sai ga shi tsaye gaban Allah. Allah ce, kai bawa na, ya aka? Me yake faruwa ne? Ya ce, wallahi Allah, tsananin tsoronka ne, tsoronka kawai ya sa nake ganin haɗuwata da kai kadda a haɗu. To da yake Allah ko mai gafara ne mai rahama ce, to tunda dai tsoronmu ne, mu ba abin tsoro ba ne ba, mu ce ka je aljanna.
Kaga manzon Allah ya ba da wannan labarin ne dan ya nuna cewa, dan wani zai ce to wai wanda kura ta cinye, kuna ji waɗansu na wannan tambaya ko, wanda kura ta cinye shi ya za ya tada shi, wanda aka yi gobara ya koma toka ya za ya tada shi? Duk ɗan adam yana manta cewa wannan ɗin nan fa da ya ƙone yanzu ya koma toka, wai da can waye shi, to yanzu kuma sai Allah ya kasa maida shi. Kaga wannan shine kuskuren da wani, ko kuma a ce an kura ta cinye mutum, ko gawon ma asarin gawon ma ba a gani ba, ta kwatattaka jikin shi duk ta cinye ta tattaune, ya bi cikinta, bayan wani lokaci kawai za ta je ta kashin shi kenan, ya za a Allah ya tada shi? Abu ne mai sauƙi, da can waye shi, to sai ya sake yin shi, ba shi kenan ba. To Allah sa mu cika da imani. Yadda da tashin duniya yana daga cikin rukunin imani. Duk wanda bai yadda ba ya fita daga musulunci. Haka duk musulmi wajibi ne yadda cewa za a mutu, in an mutu kuma Allah zai tayar da mutane ya masu hisabi. Fatanmu da addu'ar mu, Allah ta'ala ya sa mu samu hisabi mai sauƙi. Na gana nan za mu tsaya, idan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi kan aya ta nawa kenan? Na? Yau sai mu tashi aya ta 22 insha Allah ta'ala. Abinda muka faɗi na daidai Allah shi ba mu ladai, a kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Abubuwan da suke faruwa a ƙasar mu na tashe-tashen hankula da ta'addanci da satar mutane, muna roƙon Allah ta'ala ya maido mana da zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ba don halayenmu ba, sai don tausansa da kuma rahamarsa da jin kansa. Allah ya yaye mana fitintunu da musibu, ya azurta mu da azurtawarsa, ya yaye mana talauci, ya yaye mana sauran matsaloli wanda suka addabe mu suke damun mu. Duka Allah mai iko ne akan haka. Wannan ibada ta azumi muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara ba mu jajircewa da kuma neman kusanci da yardarsa a ciki, ya karɓi dukkan ayyukanmu na ibada, ya ‘yanta mu daga wuta zuwa aljanna. Allah mai iko ne akan haka. Akwai wani bawan Allah da za mu saka cikin addu'a, wani Malam Abubakar, jiya Allah ya ɗauki rayuwarsa, aka janazarsa yau da safe. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kansa, ya gafarta masa, ya yafe kurakuransa, ya karɓi ayyukansa na daidai. Mutuwar da ya ranar Juma'a, Allah ta'ala ya tabbatar mai da albarkar ranar, kamar da ya tabbata cewa ranar ta Juma'a tana daga cikin alamatul husnul khatima. Akwai wata baiwar Allah ma da ta ce mu sanya ta cikin addu'a, tana da waɗansu buƙatu a wajen Ubangiji ta hanyar wani bawan Allah, kuma tana ba mu labarin cewa bayan shan ruwan nan za ta je wajen neman wannan abu. To ta mana magana ta ce da Allah mu sanya ta cikin addu'a, Allah ta'ala ya sa a dace in ta je ɗin. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa a dace, ya ba ta nasara a tafiyar da za ta yi. Haka sauran buƙatoci na musulmai ga baki ɗaya, da wanda muka ji da wanda ba mu ji ba, Allah ta'ala ka biya ma kowa buƙatunsa na alkhairi. Buƙatocinmu wanda babu alkhairi a ciki, Allah ka musanya mana da abin da zai zama alkhairi gare mu duniya da lahirar mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin,